Su daga wasu daga cikin jihohi su ma suna zuwa domin samar da wani horo ga yara. Misali, yanzu muna tare da wasu daga cikin ire-iren waɗannan shugabanni, sai suka yi sha'awa, a to ai ga wani kyakkyawan tsari da ya zo, a maimakon abin da suke kira palliative, a maimakon kuɗaɗe da suke bayarwa a ce an baka ₦10,000 ka ja jari ko wani abu makamancin haka, sai suka yi sha'awa ce to mu ma me zai hana daga yankunan mu yi wannan? Ingausa tana da wannan damar da za ta ɗauki ɗalibai kamar guda nawa?
To alhamdulillah, yanzu dai Ingausa tana da tsari na duk wanda ya zo daga gwamnati ne, ɗan siyasa ne, wani attajiri ne, wani community ne, muna da tsari kala kala kala. Idan kuna da santar ku kamar yadda muka yi a Ringim, yanzu haka akwai santocin a Dutse da Birnin Kudu, akwai santocin ma a cikin garin Kano da muke yarjejeniya da su ga yadda zai zama tsarin santar ku ce, mu za mu zo da kayan mu, ya zama to an koyar da matasan ku wannan sana'o'in. In kuma kawo su za ku yi daga wani garin ne, ga tsarin yadda za ku kawo su. In kuma a cikin Kano ne, ga tsarin yadda za ya danganta da irin wanda ya zo neman wannan yarjejeniyar. Yanzu misali akwai dan majalisa, ko kuma in ce sanata na Jigawa, Ringim, Gumel, Kazaure, Honorable Babangida Hussein, zai ɗauki nauyin koyar da matasa 100 a Ringim, 100 a Gumel, 100 a Kazaure.
300 kenan.
Ko 300 kenan. Kuma kowannen su zuwa zami garin su, akwai santoci da suke dama yin skill acquisition.
da aka samar
Wasu suna ma rufe, wasu kuma ana ɗan yi sau ɗaya a wata ko wani abu makamancin haka. Mu kuma in muka je za mu mounting, mu zo mu kawo kayan aikin mu wanda maybe wata ba su da su a ciki, da kuma kwarewar mu a koyar da matasan wannan garin a ƙarƙashin taimakon, ko in ce wannan youth empowerment da ake cewa na shi kuma Honorable Babangida Hussaini. Kaga wannan ai wata hanya ce da ya ɗauko irin wacce Baba Mai Ajanda ya ɗauko daga Ningi da Warji. To duk wanda yake ko dan ko hatta gwamnatin yanzu haka, gwamnatin Kano, mu gangaro zuwa Kano din, wannan gwamnatin muna tattaunawa daga Ministry of Science, Technology and Innovation. Su ma suna nan, muna tattaunawa da su, ana wato neman hanyoyin da za a ɗauko matasa daga duk wannan ƙananan hukumomin 44, ya zama to sun amfana da wannan tsarin da muke. Da haka jami'o'i ma ba a basu a baya ba. Jami'o'i akwai VC da ya zo har cikin Ingausa ya ga me ake, akwai VC da ya kira ni har office din shi, akwai shugabannin santoci na kamar su Dangote Business Schools ɗin nan da suke zuwa su ga me ake yi a Ingausa su tabbatar. Kai ba ma jami'o'i ba, har UNESCO daga Majalisar Ɗinkin Duniya, wancan satin da ya wuce, sati 2 kenan, sai da suka turo shugaban UNESCO na Najeriya gaba ɗaya da mukarrabansa, da Turawa a ciki, da Indiyawa, da wasu 'yan wasu ƙasashen na Afirka, su zo su tabbatar abin nan da suke gani a social media da ci gaba da impact ɗin da ake ta faɗa na da muke samarwa tasiri a cikin al'umma, wai me sirrin ne? Suka zo kuma muka nuna musu, saboda mu abin da muke a Ingausa ba walawala ba ne, ba rufa rufa ba ne. Duk wanda ya zo ga abin da muke nan. Wasu ma suna zuwa su ce da Allah za su zo su gani don su ma za su kwaikwaya. Duk da ka san mutanenmu da kwaikwayon abu, in an ce an fara, wasu zata suke kawai in ka kawo matasa suka yi sati 5 su koyi wannan, za ka je ku buɗe santa kuma ku dinga koyar da wani da wasu. Abin ya fi ƙarfin haka. Koyarwa sai ƙwararre ne yake koyarwa, kamar yadda na sha faɗa har a taron da na je kwanan nan da aka gayyace ni a na Kazaure Emirate Facebook Connect, na ƙara tabbatar da matasan mu cewa ku gane fa, koyan sana'a, kai gane ma me sana'ar daban, iya sana'ar daban, ƙwarewa daban. To wanda ya iya da wanda ya ƙware su suke iya da damar koyar da wasu. Dan yaro ya zo yanzu ya koyi ake sa sola, ƙoƙarin da za ku yi shine a kafa shi, a taimaka masa, shine youth empowerment din. An biya shi, an biya masa, an kawo shi, an koya mishi, an haɗa masa har da koya tarbiyya, sai kuma a bashi wani starter pack, a bashi kayan aiki. Shi yasa muke tarajin cewa har waɗanda suka koyar, suka kawo, suka ɗauki nauyin matasa a baya, su dawo da su, su siya musu kayan aiki, ko a wajenmu ko a wani gurin, ya zama to matasan nan, saboda ai mun yi research, mun yi bincike akan matasan da muka yaye a cikin shekara 4 yanzu, alhamdulillah mun yaye sama da matasa 5,000. A cikin su waɗanda muka bibiya, akwai wanda muka bi su har garuruwan su, har wasu jihohin, har Jos, har Katsina, mun bibbi matasan da suka koyi wannan sana'ar. Waɗanda muka tabbatar sun kasa tsayawa da kafar su, ɗayan biyu ne: ko dai gata yi musu yawa.
Ka san yadda Bahaushe yake, ko in ce mu arewacin Najeriya muke gani muke gata shine yaro ya zauna a gida ana ta lallabinsa, ana bashi abinci 3 square meal sau uku a rana. Wannan ba gata ba ne. Kullum ana kallon sa, in zai fita ma sai ya tambaya. Wannan ba gata ba ne. Musamman namiji matashi in ya girma ya kamata ya fita daga comfort zone din shi, shine dai kwakwalwarsa za ta buɗe. To wasu gata ne musu yawa, suna da kwakwalwar da suna da basirar da za su yi amfani da wannan dama, amma sun kasa amfanar ta. Wasu kuma ba gatan ne musu yawa ba, a'a, rashin kuma access to tools ɗin nan ko finance, su sami kayan aiki ko kuma wani dan ƙaramin jari.
Kayan aiki, rashin kayan aiki.
Abin fa da suke buƙata, Malam Kamal, duk bai kai ya kawo ba. Duk matasan nan da ake cewa an rasa yadda za a yi da su, dan taimakon da suke buƙata bai kai ya kawo ba. Za su tsaya da kafar su, su ba ɗauki wasu aiki, su ma su tsaya da kafar su.
To amma ai kun samar da ita kuma cibiya ta Ingausa, wata gidauniya wadda ita ma kamar tsarin ba da tallafi ne ga ire-iren waɗannan. Ita kuma ya tsarin wannan gidauniya yake tafiya?
Wato wannan gidauniya, na samu kiraye-kiraye daga magabata na, musamman irin su Professor Idris Muhammad Bugaje, shugaban NBTE, da kuma irin su Professor Hafiz Miko Yakasai, da irin su Injina Isa Musa Gumel, da manya-manyan malamai da shugabanni, cewa wannan hanyar da muka ɗauko fa.
Miko Yakasai shugaban cibiyar fassara kenan.
Eh, ta Najeriya ba. To abinda suke nuna min cewa wannan a cikin su ma daga ciki akwai inda suka gaya min su ma suna matasa, sun yi yunkurin buɗe irin waɗannan santocin amma bai yiwu ba. Shi yasa ni godiyar Allah da muke yi musamman Ingausa shine mutane da yawa sun gaya mana cewa sun yi ƙoƙarin buɗe irin wannan hanyar amma bata buɗu ba. Da haka mu da Allah ya bamu wannan damar, ya kamata ba iya kasuwanci zamu da ita ba. Shi yasa da yi ƙoƙarin cewa to yanzu abin da zamu buɗe shine Ingausa Skill Development Foundation, kamar yadda sunan bayan Allah suka ba da shawara da kuma shawarorin da wasu masu annina ne suka bayar, cewa wannan hanyar za a iya kasuwanci da ita kamar yadda mutane suke zuwa su biya wani kuɗi da bai kai ya kawo ba. Dan in ka lura ka haɗa shi da abin da ake koya musu da kuɗin da suke biya, bai wuce abin da za mu iya ce mai bai kai ya kawo ba. Su biya kuɗi, eh, wannan kasuwanci ne, amma fa ya fi ƙarfin iya kasuwanci. Wani abu ne da aka hango al'ummar gaba ɗaya, musamman ta arewacin Najeriya, za ta samu mafita a ciki. To ya kamata a ce a kafa masa wani harsashi, wani foundation wanda ko da bayan ranmu, eh, ko yau ko gobe zan iya mutuwa, ko da wasu daga cikin shugabannin Ingausa din ko cikin ma'aikatan, ta yaya za mu tabbatar wannan cibiyar ta kafa wani abu da idan akwai wanda yake so ya tallafa abin nan ya faɗaɗa zuwa garin su ko ƙauyen su, akwai wani foundation wanda zai ba sahale ya ba da wannan damar. To shi ne fa muka je muka rankaya, aka samar da trustees, board of trustees. Akwai shi Injiniya Isa Musa Gumel a ciki, akwai kuma Professor Hafiz Miko Yakasai a ciki, cewa wa'annan duk wanda dai gansu, kuma na sha yin program da su a gidajen rediyo, cewa wa'annan bayan Allah ne da suka taso gaba ɗaya rayuwarsu irin wannan tunanin suke yi. Hasali ma sun kafa wasu abubuwa masu kama da wannan, duk da zamani ne ya yi tafiyar ruwa da shi, amma kuma su kansu sun ba da amincin cewa wannan hanya ita ce tafi dacewa da ci gaban abin da suka fara. To shi yasa na shigo da su cikin board of directors, kuma yanzu haka mun gama registration. Abin da ya rage kawai mu ci gaba da amfani da sunan Ingausa Skill Development Foundation wajen gyara abubuwan da muka gano ba za su gyaru da maganar da zancen kasuwanci ba, sai dai abin da ya zama ya kama da wakafi ko kuma foundation da ake cewa a zamanance. Misali, wayar da kai, ba wanda yake biyan mu, ko ni musamman karan kaina, ba wanda yake biya na nake shiga gidajen rediyo da social media na wayar da kan al'umma, shugabanni, gwamnatoci, iyaye, kwamitin masallaci, kwamitin unguwanni, foundations, na wayar da su da kansu ko da matasan su kansu, a wayar da kansu akan meye zaƙin ko alfanun koyon sana'o'in dogaro da kai. Wannan ba wanda zai ɗauki nauyinsa ya zamanto kasuwanci ne, sai dai foundation ne zai iya yi. Sannan kuma su kansu tattaro matasan lokaci zuwa lokaci da muke yi, kamar wanda muke kira Ingausa Startup Friday, shi ma wannan ba kasuwanci ba ne, baya cikin abin da matasa suke biya, wannan kyauta ake yin shi. Sannan mentorship, a ba matasa jagoranci, musamman bayan sun zo sun koyi wannan sana'o'in, shi ma ba wani abu ne da zamu iya kasuwanci da shi ba. In fact, mu a ɓangaren ma arewacin Najeriya ba a san ma ka ɗauki matashi ko wani yaron ka ko ɗanka ka kai shi gurin wani advisor ko wani counselor ya ba da shawarar yaya za a Dusar da shi ya amfani da baiwar da Allah ya mishi. Kamar kwanan baya akwai wani professor, ba zan faɗi sunan shi ba, amma abin alkhairi da yayi, duk da wasu za su iya fassara shi da wani abin, amma abin da yayi shine ya ɗauko ɗan uwansa, ɗan gidan ɗan uwansa, ya kawo shi ofis ina, muka sa lokaci da shi da yaron da ɗan uwan nasa, cewa sun zo neman shawarwari, wai ya za a yi da yaron nan ne, duk gatan duniya na da shi amma ya kasa karatu. Sun zo a ba su shawarar yaya za a yi da rayuwar shi, ta yaya zai tsaya da kafarsa a zamanance.
Wato da irin tsarin da muke da su a makarantu, irin tsarin guidance and counselor da
Guidance and counseling, ka san yanzu yawanci babu shi a makarantu.
Ai, yawanci.
Shi yasa Allah ya saka wannan gwamnatin da ta sa wannan dokar ta bacin, ba guidance and counseling. Abin da yaro ya cike ma a jami'a, abin da za a bashi daban, abin da ya cike yana so daban. Kai ba tun kan aje nan ma, abin da yaro yake so daban, abin da iyayensa suke so ya yi daban.
Tun daga shiga babbar sakandare.
Tun daga shiga babban sakandare ana ake samun matsala.
Wataƙila shi yaro ga abin da ya fi iyawa, amma sai a ce mai a'a, ga tsarin da
Ko jiya akwai macen da na wa wannan shawarar, abin da take so daban, abin da iyayenta, ita ba ta son science, iyayenta suka ce science za ta yi, kuma ta shiga har yanzu da wannan ciwon a zuciyarta. Ita ba kimiyya da fasahar da muke ta rajin ita ce ta zamani, ita ake, ita ba ita, me take so? Ita so take ta zama marketer, marketing take so ta, sai ta je ta karanci business ko marketing din ba. Nace mata ai akwai hanyar da zaki amfani da kimiyya da fasahar, musamman fasahar da wannan zamanin, ki marketing din a zamanance. Tace to ita haka take so. Tace amma ba wannan karatun da ake so a kai ta ta yi na ko medicine ko engineering ba. Da haka misalin da zan kafa da wannan professor, abin da yi, professor yanzu haka ba a Najeriya ke zaune ba, hutu kawai ya zo, ya tattaro dan uwansa da dan uwan nashi. Abin da suka zo aka ba su shawara, na tambayi labarin history shi, ya aka yaron karatu ya fita daga ran shi. A gaban su ya faɗi labarin da ba su taɓa sani ba. Suka ji me ya sa ma duk wannan turjiyar da yake yi. Da aka gama tsaf, na gano inda Allah ya taimake ni ma na gano inda baiwarsa take. Na ce to a nan gurin za a sa shi. Professor nan ka san me yace? Da za su sallama su tafi, sai ce da dan uwansa, ai wannan abin da muka yi da a Dubai ne sai an biya injiniya. Ce mu kuma mu ma wallahi ba za mu bar nan gurin ba sai mun biya ka. Ni ba taba biya na wani counseling ko wani mentorship ba sai wannan professor ne, ko ba su bar cikin office ne ba, a waje yake zama ma, hutu ya zo. Ya ce ba za su bar gurin nan ba sai sun biya ni. Bai fita ba sai da ya yi min alert a account ɗina, sannan ya fita daga office ɗin. Ya ce dan mu san kimar abin da kai mana, shi ma yaron ya san cewa wannan abin da aka yi masa mai kima ne, ya riƙe shi a zuciyar shi. To don haka sai muka gano a Ingausa, mu arewacin Najeriya ba a san value din irin waɗannan shawarorin ba. Da haka muna buƙatar wani contributory, wani organization ko foundation wanda waɗanda suke so su yi wani wakafi ko su sa nasu hannun jarin da za su girba a lahira na canja tunanin matasa da ba su jagoranci, su tsaya da kafar su, su koyi sana'o'in dogaro da kai, su kafa kamfanoni, su ma su ɗauki wasu aiki. Akwai matashin da nake dakon zuwansa yanzu, cewa shi wannan bawan Allah shi ya kawo kanshi Ingausa. Zan so in Allah ya sa ya zo kafin mu gama ya ba da labarinsa da kanshi. Ya zo Ingausa, ya ji wannan abubuwan da muke na inda ake amfani da kwakwalen matasa, ko da ba su yi karatun kirki ba, su yi amfani da baiwar da Allah ya ba su. Ya kawo kansa da ɗan adaidaita sahu ya kera na kwali ma, bai fi cikin hannuna ba a daidai sahu, amma daga wannan kwalin na gano yana da baiwar da zai amfane ta a cikin sana'o'in da ake koyarwa na kere-kere da kirkire-kirkire a cikin Ingausa. Kuma wannan bawan Allah yanzu haka sai yanzu ya cika shekara 22, kuma da ko turancin kirki ma baya ji, amma yanzu ya ɗauki mutum uku aiki. Sati 5 kawai ya shiga ajiye, ya ɗauki mutum uku aiki, kuma yana gina gidan iyayensa concrete da albarkar sana'ar dogaro da ya kai da ya koya ta sola. Har wasu ƙasashen yana zuwa makota ya sa sola yanzu.
Alhamdulillah.
Da haka wannan shine youth empowerment. Matasan mu abin da suke buƙata shine irin wannan foundations din da irin wannan communities din. Har a cikin gari akwai centers da za a yi je a yi hasashe ko a binciken santocin koyon sana'ar dogaro da kai har ta zamani da suke a rufe. Ai ya cikin Kano sai kan mutane ya buga. Saboda koyon sana'ar dogaro da kai sai an samu inda suka sadaukar da abubuwa da yawa na rayuwarsu, sannan za su iya zuma su zauna guri guda su koyar da sana'o'in dogaro da kai. Mu kuma al'ummar mu bata shirya ta yi wannan aikin ba.
Wato wannan wani kamar nusarwa ne ga gwamnatoci, tunda misali kamar gwamnatin jihar Kano ta ce gashi za mu ɗauki ko kuma za mu sanya dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi. Kaga akwai buƙatar a samar da irin su guidance and counselors kenan, waɗanda za su zo suna wa waɗannan yaran
Kwarai da gaske. Ba iya yaran ba, har iyayen yaran.
Su ma kansu suna buƙatar
Daga baya muka gano babbar matsalar ma iyayen yaran ne, ba yaran ba ne.
Yaro watakila da abin da yake sha'awa, Mahaifin ga abin da yake so.
Kwarai da gaske. Ga abin da yaro yake son, yake sha'awar yi, kuma musamman wannan sana'o'i na dogaro da kai. Sai uban ya ce a'a, kaza yake so ya je yi a university. Bai kuma je ya ga a university nan mutum nawa ne suka fita daga faculty nan da suka koyi wannan karatun, suka tsaya da kafarsu, suka taimaki wasu. Mutum nawa ne, mutum nawa ne da suka fita suke tsitsitsi, albashin su ya kasa riƙe su? Mutum nawa ne bayan sun gama digiri na ɗaya, na biyu, na uku, kansu ya kulle, sai da suka fita daga Najeriya sannan suka iya tsayawa da kafarsu ko suka iya ciyar da kansu?
Watakila shi yayi digiri tun lokacin ana ba da lada ladan yan boko kenan, yana tunanin har yanzu irin wannan tsarin a Najeriya.
To Wannan tsarin ya wuce, an wuce wannan zamanin.
Ita kanta gwamnati tana cewa ai ba ta ma da guraren da za ta ba da ayyuka.
Babu, sai dai a tallafi matasan da haɗin gwiwar. Akwai abin da ake cewa PPPP, Public Private People Partnership. Sai an haɗa kai da gwamnati, sai an haɗa kai da mu private organizations, musamman wanda suke koyar da ilimin dogaro da kai, sannan kuma da community organizations. Misali, santocin da NITDA ta gina, akwai su da yawa a cikin garin nan, da wayanda aka ba su intervention na kayan aiki. Mu ma muna cikin wayanda aka ba intervention na kayan aiki, amma kashi wajen 90 ɗin su a rufe suke. Gwamnatin Kano Ba amfani da su.
Wani amfani da take.
A zo gwamnatin Kano ta haɗa wannan relationship ɗin, public private people partnership, da gwamnatin da private organizations ɗin da an tabbatar suna da tasiri mai kyau a wajen koyar da matasa, sannan kuma da community ɗin da aka yi wa handing over wa'annan centers ɗin, sannan kuma da su mutanen da za su amfana.
Amma injiniya, kwanakin baya mun yi magana da kai musamman akan wani tsari da ita wannan cibiya ta Ingausa ta kai, ma iya cewa mataki na samar da certificate ta ƙasa, wanda a ɓangare guda ma a iya cewa ta ƙasa da ƙasa, tunda ana magana akan cewa ko duniya, duk inda ka je a duniya zaka iya alfahari da wannan certificate, kuma duk inda ka je ka nuna za a ɗauke ka a matsayin wanda ya yi karatu na sana'ar dogaro da kai.
Gaskiya ne.
Yaya wannan shi kuma tsarin yake?
Alhamdulillah, wato wannan wani tsari ne wanda zan iya cewa ubiquitous, shakundum, ya zagaye duniya. Duk wanda bai karɓa ba za a wuce in ba ka yi banguri ne. Koyon sana'o'in dogaro da kai a zamanance, a hanyar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗora duniya gaba ɗaya a kai, ta ƙarƙashin UNESCO kenan, cewa duk wanda ya koyi sana'ar dogaro da kai ta wannan National Skill Qualification Framework din. Najeriya ta karɓi wannan tsarin tun wajen shekara wajen 10 wani abu da ta wuce, amma ba a samu damar ɗabbaka shi ba sai zuwan wannan bawan Allah, Professor Idris Muhammad Bugaje, shugaban NBTE kenan. Alhamdulillah, wani bawan Allah ne da zan iya cewa irinsu kaɗan ne a arewacin Najeriya, cewa ya kafa wannan abin, ya sa shi a zuciyarsa cewa sai inda ƙarfinsa ya ƙare, amma sai an ɗabbaka wannan hanyar ta zama mana mafita. Hanyar kuwa ita ce, ba dai kowa muna so sai ya je ya nemo certificate ba, to ita ma akwai certificate din a ciki, amma ba certificate din aka fi mai da hankali akai ba. An fi mai da hankali akan matashi ya koyi sana'ar da ake buƙata a factories ɗinmu, a industries ɗinmu, a markets ɗinmu, kamfanonuwanmu, irin wannan gogewar suke buƙata. A ita za ka yi secondary school ɗinka, a ita za ka yi certificate ɗinka, a ita za ka yi diplomar ka, a ita za ka yi digirin ka, har masters. Kamar misali, level 3 shine yake kankan da wanda ya gama secondary school. Akwai misalin kamar level 6 shine certificate ɗinsa daidai da wanda ya digiri, level level har da daidai da wanda ya masters har da PhD. Ba dai certificate muke godon nema ba, to certificate din ana neman sa ne wanda zai ba da shaidar aikin ka iya shi, kuma in ana so a tabbatar a gwada ka a aikace zaka yi shi. Kuma duk inda ka je a duniya, kamar da na ba da misali wancan karan, zaka iya zuwa America da digirin ka na Najeriya ko masters. In wanda ya tafi da NSQ kuka tafi da shi, sai an ɗauke su sau 100 sannan za a waiwayi wanda ya digiri da a University Africa, saboda shi wancan is recognized worldwide, shine national skill qualification.
Duk duniya ta
Duk duniya an yarda da shi. To alhamdulillah, Ingausa muna cikin santocin da ba su wuce guda uku a Kano ba wanda aka sa hali, aka accreditation, aka yadda abubuwan da muke mun cika ka'idar da NBTE take buƙata, wanda NABTEB take buƙata. Duk wanda ya zo ya biyo wannan tsarin namu, daga ƙarshe zai fada wancan ko da fa bai karatun boko ba, saboda shi abin is inclusive. Shi Shaku ya haɗe kowa da kowa, da wanda ya karatun boko da wanda bai yi ba, ko da almajiri ne, da masu buƙata ta musamman, da wanda ya bokon ma ya ƙure. Saboda kwanan nan alhamdulillah har malaman jami'o'i daga Faculty of Engineering suna shigowa Ingausa, kai har medical doctors. An sami medical doctors wajen guda biyu ko uku wanda suka shigo Ingausa su koyi wannan skills, da masu ma ƙoƙarin shigowa yanzu, professionals kala-kala na ɓangare, har da lawyers. An samu inda suka shigo suka koyi sana'a suke haɗawa, saboda yanzu zamani ya wuce wai dan kai lauya ne ya zama to kawai sai a cikin ba ɗinku na lauyi za ka yi aiki, dan kai medical doctor ne sai a iya asibiti za ka yi. A'a, ana diversification ne, ka rarraba kafofinka, amma a hanyar da ta halatta, ba irin raba kafa na kana aikin gwamnati a guri kuma kana sabotaging, kana yin wata sana'a da za ta karya wannan aikin ba. Akwai hanyar da za ka samu kuɗin ka na halal kuma ka raba kafa, bayan kana aikin gwamnati kana sana'ar dogaro da kai, kuma in kai sa'a ma sai ka ga wannan sana'ar dogaro da kan tana baka abin da a sati sai a wata za a baka shi a wancan aikin gwamnati da kake.
Wai Hausa suke cewa an hagun ta a koma dama.
Sai a koma dama.
To injiniya, daidai wannan lokaci ga Abdullahi Idris Abdullahi ya shigo. Kasan mun fara magana akan shi, ɗaya ne daga cikin ɗalibai na ita wannan cibiya ta Ingausa, kuma ɗalibi ne za a ce wanda bayan da ya koyi sana'a shi ma yanzu ya fara ɗaukar wasu wanda sai ke tafiya tare da su. Bari mu je ga Abdullahi mu ɗan ɗauki ɗan takaitaccen tarihi kawai, ɗan kaɗan, ba mai yawa ba. Misali, da yaya rayuwa take, me aka fara yi, kuma a yanzu da aka shigo Ingausa ina aka tsinci kai?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abdullahi Idris Abdullahi.
Ai, ga kaɗan matashi kuma sai na ji muryar taka kamar injiniyan ma da ya ɗan fara wannan ya fi ka ƙwarin gwiwa. Ɗan faɗa da ƙarfi saboda
Ni yanzu na fara fita daga cikin matasa kenan.
Sauran matasa su ji ka kana faɗa da ƙarfi.
Sunana Abdullahi Idris Abdullahi. Ina zaune a Kurna Tudun Fulani. Da farko dai na tashi dai ina da hazaka da basira akan kere-kere, ina kera gida haka da dai mota ina yi. To a hankali a Ta wasan yara.
Irin ta wasan yaran nan.
A hankali a hankali sai na fara zuwa kasuwa dai, da na ga lokaci na fara girma sai na fara zuwa kasuwa neman kuɗi. Da na je kasuwa sai na je zama yaron shago, ina dako. In aka sai kaya in je in ɗauko kaya, in an saida in je in kai kaya.
Lokacin ka gama firamare?
Lokacin ina JS2 a makaranta.
Na'am.
Sai na fara zuwa Ina zuwa makaranta.
Kuma kana zuwa makarantarka? Kana zuwa kai dako?
Ina zuwa dako. To a hankali a hankali har na kai SS3. Ina zaune da safe sai na ji labarin Ingausa. Sai na ɗauki wayata. Sai na ɗauki lambar Ingausa, sai na kira injiniya, na ce to sunana Abdullahi Idris Abdullahi, ina zaune a Kurna, na mai kwatancen dai inda nake. Sai na ce ina da basira akan kera gida. Sai ce to zai samu lokaci in zo in kawo Ingausa. Sai lokaci ɗaya ya ce in zo ranar kaza, sai na zo. Ya mun kwatance, na sami mashin ya kawo ni hannun da gidana a hannu. To da na zo sai ya ga abin ya burge shi, ya bayi sha'awa sosai. Ya bayi sha'awa ya murna da gidan nan da na haɗa.
Wannan gidan da ka haɗa?
Ya ga na yi ƙoƙari sosai, har ya mun tukuici ma na koma, ya ban kuɗin mota na koma gida. Sai ya ce in dawo ranar Asabar.
Na'am.
Sai na dawo ranar Asabar, ina dawowa sai aka ban fam na Ingausa, sai na cike. Sai ya ce ga ajin da zan shiga nan in ji ringa zama ina ganin yadda suke yi.
Aka baka kai kyauta ma aka baka fom?
Kyauta aka ban fam.
Dan gatar Ingausa.
Shine da na je na ga ajin sai na ga abin yayi daidai da yadda nake so. Ranar da na je suna koyar da harkar yadda ake sa sola. To sai na ga ai ita sola abu ne da ake tafiya da shi a zamani. Sai na tsaya na fahimce ta sosai, da CCTV camera da intercom da electric fence da computer networking. Sai na ce to duk dai wannan ayyukan dai ayyukan ci gaba ne, amma ni ba zan tsaya iya sola. Sai na tsaya na koyi sola sosai yadda ake koyarwa.
Na'am.
A hankali a hankali ina koya ina koya har na samu na iya. Da na iya sai na koma kuma wani ɓangaren kere-kere wajen Abba Dauda kenan. Sai na zama yaron sa, ina ganin yadda yake, ina ganin yadda yake, mu kera fitila, mu kera dai sauran abubuwa da mota da komai muna kerawa, har nake zama yaron shi. To da na gani haka kuma ya kai, sai na ga Ingausa ta ban certificate na iya aiki. To a hankali sai na fara zuwa karɓa aiki. Baban yana neman mun, nima ina neman aiki na. In na je na sa sola, tun ina sa karama ma har na dawo ina sa babba. Idan na yi ba daidai ba sai in kira manajan Ingausa ya nuna min yadda zan yi, sai na gyara. To a hankali a hankali yanzu ya kai matakin da ina da yara har guda uku. Gani ni na huɗu.
Waɗanda su ne a ƙarƙashin ka?
Da a ƙasa na suke. Ɗaya ma ya iya aiki yana zuwa, kuma yanzu ɗaya ya gama sakandare, shi ma ɗayan kuma ya kusa gama sakandare, shi ma ɗayan shi kuma a SS1 yake. Da sun tafiya kuma kowanne ya iya aiki. Idan zan tafi aiki zan je in tura su aiki, ni ma in tafiya ta aiki, tunda kowanne na sa mai. A irin haka har.
Har aiki idan ya gagari manyan injiniyoyi, ko da hawa sama doron zabuwa, za su saki aikin su zo su bani, ko ba da ni aka tsara aikin ba. Har wasu 'yan China, 'yan kamfanin Sunshine, sun ɗauke ni na je na samu sola. Sun ga kuma yayi daidai yadda suke so. To a haka su ɗauki aiki su bani, manyan injiniyoyi nan ma su ɗauki aiki su bani, duk nisan doron zabuwa da kwano kowanne na iya hawan shi.
Yanda suke buƙata.
Kuma a haka yadda nake ko iya sakandare na gama.
Alhamdulillah.
Ban ɗora
Amma ya maganar zuwa kasuwa kuma, ko an ajiye ta yanzu an samu sana'a ta dogaro da kai?
Ainihin yanzu shekara ta 2 ma da guda da kasuwa.
Alhamdulillah.
Tunda na ga iya aiki na ce to ai ni ma ga kasuwa ta nan ta zo ta buɗe, tunda ni ne mai gida, ga yara a ƙasa Na ce to ai wannan kawai kasuwa ta ta zo ƙarshe.
Gaskiya ne, har ma ga mutum uku kai ma a ƙarƙashin ka. Na'am. Injiniya Kaji Abdullahi, ina tunanin kamar bari mu dan ba masu sauraron mu, ko da babu yawa ne, su dan kira mu ji me za su ce, watakila za su ji abin da ya shafi lambar waya da kuma abin da ya shafi yaushe ake ɗaukar sababbin ɗalibai. Kaga ita wannan amsa zaka dan fara ba mu, injiniya. Na san a 'yan kwanakin nan da muka yi magana da kai, akwai magana da za a ci gaba da karatu musamman na sana'o'i da ake koyarwa. Yaya abin yake misali a yanzu?
Alhamdulillah, yanzu kamar ajin da muka fara nan sati 2 da ya wuce, akwai wasu ajujuwan da ba su cika ba. Kuma kamar na faɗa, in dai ba aji ne cika ba, kowanne sati muna iya ɗaukar matashi, ba kuma iya matashi ba, har da yara da manya, maza da mata, da wanda suka yi ritaya da masu buƙata ta musamman. Duk wanda yake sha'awar koyon sana'a yanzu haka zai iya shigowa, musamman yara wanda suke ajin ƙananan kamar yan firamare da sauransu, su ne wanda muke bari sai lokacin hutu. Amma duk yaron da ya shiga tun daga JSS 1 2 3 za a iya shigar da shi ajin manya. Dama su ne shekarun fara koyon sana'a. JSS 1 2 3 za ga su ne ake irin su introductory technology da sauransu. Su aka tsara a 6334 system din ma a fara koyar da yaro yadda zai sana'anta abu da hannun shi. To da haka mu ma tsarin ilimi
Tsarin ilimi na firamare aji 3, aji 6, ƙaramar sakandare aji 3, babbar sakandare aji 3, jami'a kuma.
Haka. To shi yasa mu muka amfani da wannan tsarin. Ai duk waɗannan kamar shi Abdullahi, ai kaga lokacin da ya zo bai gama secondary school ba.
Yana magana yana JSS 2.
To ban da shi ma akwai inda suna primary school na ɗauko su, kamar su Usman Ahmad wanda ake ce mishi Usama, shi ma yana primary school na ɗauko shi, amma kan ka ce mai wannan yanzu ya ɗauki wasu yayinsa ma ya ɗauke su aiki, wasu a unguwar mu ma ya ɗauke su aiki. Shi ma yanzu daga nan har Abuja har Adamawa, shi yanzu wannan Abdullahi har Nijar yana zuwa kuma suna taimakawa iyayensu alhamdulillah.
ya je ya aiki,
Kamar shi Abdullahi zai bayar da labari da kanshi in ka dawo kanshi cewa yanzu haka yana gina gidan iyayensa concrete da wannan alkhairin solar da yake sawa. Naka shi harkar sana'a ba maganar wai kai dan gata ne ko ba dan gata ba ne, a'a, ita in ta zo iya baiwar da Allah ya baka ce. Kuma duk yawancin matasan nan namu suna da wannan baiwar. Duk yaron da aka kawo yanzu haka zai iya shiga ya wani registration din. An fara sati 2, kowanne sati akwai sana'ar da ake koyawa. So idan ka shigo a tsakiya, abin da ka zo ka tarar ana yi wata sabuwar sana'a ce da ba a koyar da ita a baya ba, naka tare da yan ajin za ku fara. Naka wanda ya shigo yanzu zai yi sati 3 tare da waɗannan wanda aka fara ɗauka. Ana gamawa aka juya shi kuma sai ya cika sati 2 ko 3 wanda aka yi a baya babu shi. Da haka yanzu haka ƙofa a buɗe take ta waɗanda suke ƙoƙarin shigowa.
Lambar waya Wanda yake kira domin ya tambayi lambar waya, mun hutar da shi kawai ya ajiye wayarsa, saboda na ga mutane suna ta shigowa, watakila akwai wanda zai tambayi lambar waya. To injiniya, hutar da su duk masu tambayar lambar waya.
To lambobinmu su ne 070 38 22 46 43.
A maimaita.
070 38 22 46 43. Akwai kuma 080 24 62 13 10. Yawa sai kafafen sada zumunta muna da
Sada zumunta na zamani. A maimakon a dinga TikTok ana rawa da sauransu, to ga gurin koyon sana'a.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma ai duk dama rashin sanin sana'ar da za a samu kuɗin online din shi yasa ake ma yin wani wasu ko in ce wata badalar online ya zamanto da ita za a samu kuɗin shiga.
Rawar da
Muna da YouTube channel ɗinmu Engausa Hub TV a YouTube. Duk wanda ya sacin ko da a Google kasa Engausa Hub TV ko Engausa TV, za ka ga Engausa ce za ta fito. Muna da search engine optimization mai kyau sosai. Sannan kuma muna da website ɗinmu www.engausahub.com, www.engausahub.com. Sannan muna da kuma wani online portal wanda shi ma ƙalubale ne da muka riƙa samu daga wanda suke nesa.
Wanda ba su da gurin zama a Kano, wanda ba san ya za su zo su zauna a wani guri ba da yake ba boarding bace mu, amma muna da shirin Allah ya buɗa mana za mu yi hostel da za mu riga ajiye matasan da suke zuwa daga nesa.
Ɗalibai.
Wasu ma 'yan garin ne, amma iyayensu za su so a ce a ajiye su a guri ɗaya su koyi wannan sana'a, kamar yadda na je na gano a sauran ƙasashe, a su Dubai da Morocco, cewa matasa ana killace su a koya musu kamar yadda ake killace 'yan bal masu buga bal ko masu wasu wasanni, yadda ake kula da wanda za su koyi kowace sana'a shine a killace su a guri ɗaya shine yafi inganci. To don haka mu Allah buɗa mana zami wannan. So wanda ba su da ƙoƙarin ko kuma hanyar da za su zo Kano, wanda suke wasu ƙasashen har daga Dubai, akwai wanda yake ya login in ya koyi sa CCTV akan portal ɗinmu na Engausa, www.engausaacademy.com. Duk wanda ya hau, muna da sana'o'i da yawa, duk da ba gaba ɗaya ne ba online din. Akwai wasu daga ciki kamar abin da ya shafi CCTV, abin da ya shafi computer networking, abin da ya shafi graphic design da video editing da animation. Akwai na Hausar su, akwai na turancin su. Naka ko mutum baya jin turanci, in ya shiga wannan portal din zai koyi sana'a a cikin harshen uwa, kuma ga ta nan ana yi aikace yana gani. Abin da ya rage, wanda yake da dama in zai zo daga nesan bayan ya yi wancan skill din, zai yana da damar ya zo Kano ko da sati ɗaya ya zo ya yi maimakon ya yi sati 5. In kuma ba shi da dama, ya samu wani ya makale a garin su wanda zai koyi yadda ake yin abin practically, saboda shi practical babu yadda za ka yi sai ka yi shi aikace. Duk gane abin da kai dole sai ka yi shi aikace kafin ya zamanto ka iya tsayawa ka dogara da kanka akan wannan.
Dolen ka.
Sannan kuma muna da akwai LinkedIn shi ma, Engausa Global Tech Hub, akwai Facebook, Engausa Global Tech Hub, akwai X, Twitter kenan, shi ma Engausa Global Tech Hub, akwai Instagram, Engausa Global Tech Hub.
To injiniya ya hutar da To kun ga duk an hutar da ku wanda za su mana tambaya akan wannan mita 93.1. Assalamu alaikum.
Su daina tsorata, saboda ɗaya daga cikin abin da yake tsoratar da har wasu matasan ma, ta da sun ji an yi maganar kwamfuta, intanet da sauransu sai tsorata. Amma wani abu ne mai sauƙi wanda musamman inda harshen uwa za a yi ma, kamar yadda muke a Engausa, ba wani abu ne da zai gagari kowa ba. Sannan kuma maganar da suka yi na ƙauyuka, ina kyauta zaton ko ina sa ran insha Allah wannan gwamnatin mai ci yanzu ta Kano da Jigawa, muna da kyakkyawar alaka da su, cewa duk zaman da muke yi in Allah ya da maganar ya za a kai wannan abin zuwa grassroots, can ƙauyuka da karkara kenan. Kuma wannan yana ƙara buɗe ƙwaƙwalwata cewa lallai lallai wannan haɗin gwiwar na gwamnati da wato guraren koyon sana'ar masu zaman kansu da kuma al'ummar gari yana da amfani, yana da alfanu sosai. Kuma insha Allah duk zaman da muke ina ba da wannan shawarar, kuma ina ganin suna ɗauka. Sannan kuma musamman maganar wancan foundation ɗin da muka yi, akwai wani lokaci da aka gayyace ni zuwa Tory Home inda ake ɗaure
Masu laifi.
masu laifi ƙanana.
Ƙananan yara.
Nura Haruna Mudu ne ya gayyace ni cikin wata ƙungiya da suke yawan zuwa, wata maman yan prison, cewa tana yawan zuwa, ita ce dai a cikin musulmai yan Kano dai da suke yawan zuwa prison su taimakawa matasa. To tana mai da hankali wajen yara ƙanana, saboda ita a tunanin ta yara ƙananan nan fa bai kyautu a ce kawai a ajiye su ba a koya musu sana'a ba, a lura da goban su in suka fito ko suka girma, ko wasu zaka ga har ma sun girma daga cikin ƙananan yaran an mai da su prison din manya. Da aka kai ni wannan abin ya buɗe kwalwata cewa sana'o'i ya kamata a riƙa koya musu, saboda abin da na tarar ana koya musu sana'a ce wacce in suka fito ba mai buƙatar wannan sana'ar.
Ai sana'o'i, ai koda gidajen gyaran hali idan ka shiga sana'o'i ne ake koya musu wanda kusan sana'o'in an daina yayin su.
Haka. Su ma yaran nata ana koya musu saƙa mafici.
Eh, saka mafifici, wata irin saka da ake a jikin kujera, wani abu da ake maida irin a samu kwabbai haka a maida su zobe da sauransu irin wa'annan abubuwan.
Mafificin ma na roba. Haka. To wannan abin ka san me ya buɗe min kwakwalwata da shi? Cewa muna buƙatar mobile workshop.
Wato wani tafi da gidanka.
Muna buƙatar wata mota tafi da gidanka, Engausa on wheels, tafi da gidanka Ingausa, wanda za mota ce in muka tuka ta muka shiga prison ko muka danna kai cikin wani ƙauye, komai da muke buƙata yana ciki, har internet service din dama muna da Starlink.
Eh, tafi da gidanka. Za ku koyar da mutane.
Kawai abin da za mu dora ta akan motar mu, kuma motar mun dora mata panels, solar panel, ba ma buƙatar wata wutar lantarki da kayan aiki a ciki.
Ku nuna wa mutane yadda ya kamata.
Wasu ma cikin motar za su shiga su zauna su koyi aikin.
Wataƙila tattaunawa mu ta gaba Injiniya, za mu kalli wannan.
So To, wannan Ingausa Foundation yana cikin ɗaya daga cikin abin da za ta yi ƙoƙarin yi. Yanzu haka mun samar da motar, kuma alhamdulillah mun fara shirye-shiryen abubuwan da za mu kera a cikin motar don ya zama muna da wannan Ingausa on Wheels ɗin. Sannan kuma duk sauran waɗanda suke buƙatar a kai jihohinsu da ƙasashensu, su ma muna nan muna ta kamar yadda mutane suke cewa a kawo garinsu.
Allah ya samu dace.
Mu ba gwamnati ba ne, ba za mu iya zuwa mu ƙara ƙera wata Ingausar a wani gari ba, amma in aka haɗa gwiwa da ba ma iya gwamnatoci ba, kamar foundation na faɗa yanzu, kamar akwai foundation ɗin Mai Dala'ilu, shi ma a nan garin ne, Mai Dala'ilu Foundation.
Watakila Injiniya, 'yan majalisar nan da zaka ji an ce a raban tallafi kawai da ba za ka ga wataƙila mutane 100 sun amfana ba, ka ji an ce an kashe kusan naira miliyan 100.
Gaskiya wannan asara asara
Ƙasa da haka wataƙila kaga za mutane sama da wa'annan wanda aka ce 100n za su amfana da ƙasa da wannan kuɗaɗe.
Ni abin da nake gani Ni abin da nake gani, wannan ba youth empowerment ba yana karya ma zuciyar matasa ne.
Matasa.
Eh.
Abdullahi, ya rayuwa take yanzu? Mun daƙiƙu ma zan baka.
Ni gaskiya yanzu rayuwata ina jin daɗin ta, saboda na farko na fi ƙarfin ci, na fi ƙarfin sha nawa, kuma har na ƙanne na, don a yanzu haka na ɗauki nauyin karatun su, kuma ina nan ina gina musu gidan da za su je su zauna na zamani wanda dukan mu ya ishe mu. Kuma ni yanzu Da ni da iyayena da ƙannena, ban fi shekara 23 ba.
Da kai da iyayenka? Shekarar ka nawa? Alhamdulillah, masu sauraro, a daidai wannan lokaci zamu naɗe tabarmar shirin. Watakila a zaman mu na gaba ma ƙara gayyatar ka. A madadin Injiniya Mustapha Habu Ringim da muka kasance da shi, shugaban cibiyar ta Ingausa, da kuma Abdullahi Idris Abdullahi, Kamaluddin Muhammad da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shin kana ko kina da wata skill ko wata ƙwarewa da kuke alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohi da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai, don zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa akan sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar, har da al'umma ma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Ingausa Global Tech Hub da ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, take sanar muku da farawan programs ɗinta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai. Ƙwarewa akan skills kamar na building installation skills, wanda program ne da ya ƙunshi installation da solar, CCTV, computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric fencing. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda in dai mutum ya jajirce ya ƙware a kowane ɗaya daga cikinsu, zai iya tsayawa da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Kuma Ingausa Hub na ci gaba da rainon mutum ko ya gama wannan horon zuwa wani lokaci cikin wani zaure mai taken Ingausa Startup Friday. Cikinsa ne muke haɗa 'yan koyo da ƙwararru na cikin gida har da na 'yan wajen cibiyar domin koyon dabarun kasuwanci da ma zamantakewar yau da kullum. Ga kuma Ingausa Digital Literacy Skill Up. Wannan program ɗin kuma ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing and photography. Kuma bayan koyon waɗannan skills ɗin, ana koya wa ɗalibai yadda ake monetizing ɗinsu, wato yadda za su dinga samun kuɗin shiga da su. Akwai ajin kuma professional smartphone repairs, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software, da kuma basic electronics. Kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da kuma dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano a baya. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Ga matasa an karɓe ta.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa.
Sirrin ilimi.